Idan har kana koyan yadda ake trading na cryptocurrency, to ɗaya daga cikin abubuwan da za su kasance suna maka wahala su ne yanayin yanda kake koyo, amma kuma dole idan za ka yi trading sai dai ka sa kuɗinka na asali, ko da kuwa experiment kake yi, wato gwaji. To a yanzu zan yi magana ne akan wani app wanda zai taimaka maka wajen koyon trading ba tare da ka sa kuɗinka na gaske ba. Za a baka kuɗi wanda suke virtual currency ne, sai ka amfani da su kai trading. To application ɗin da zai yi ba mu wannan damar sunansa Rosto. Gashi nan, idan kana da Google Play Store za ka iya zuwa ka ɗauko shi. To amma ban sani ba ga masu Apple ko da masu wannan Apple Store ko za su iya ko wannan ko akwai Rosto a can. Amma idan kana amfani da Android, kawai kana zuwa Play Store kai searching ɗin Rosto za ka same shi. To yanzu tunda ni already na riga na installing ɗin nawa, zan iya zuwa in buɗe shi sai mu ga yadda cikin application ɗin yake da kuma yadda ake amfani da shi. To yanzu bari mu buɗe application ɗin. Kana buɗewa, abu na farko da zai kawo ka shine zai kawo ka dashboard ɗin nan inda za ka ga akwai dala 5,000 da za ka ganta a kai. To amma me, sai ka yi register, ka yi login tukuna. To za ka yi amfani da kamar email account ɗinka, kamar na Gmail haka, kawai ka yi login direct da shi. To ni already na riga na yi login. Kana login za ka ga sun baka $5,000. To suna baka $5,000 ɗin nan, you are ready, za ka iya fara amfani da ita domin kai trading. To idan muka duba kan ɓangaren coins ɗin da za ka iya siya a nan domin ka gwada yanayin ƙarfin trading ɗinka da ilimin da ka samu a ɓangaren trading, za ka iya zuwa ka je ɓangaren nan na market. Kana zuwa ɓangaren market za ka ga ga coins nan da dama a ciki, manya manyan coins har zuwa ƙasa, duk dai ga su nan. Za ku ga suna da coins da dama, ga su nan. To wannan coins ɗin da za ka yi trading ɗinsu da wannan virtual kuɗin da suka baka. Yanzu bari mu koma ɓangaren portfolio ɗin namu. To yanzu a misali sai kasance kana son ka fara trading, sai ka je start trading. Kana danna start trading, ga su nan za su kawo ma ka zaɓi coin ɗin da kake so ka yi trading da ita. To yanzu a misali sai bari in ɗauki coin ɗin da nake so in trading da ita. Yanzu bari in ɗauki kamar BNB, za ka ga farashinta a nan gashi nan $380. Yanzu idan muka ɗauke ta, za ta gashi tana loading, za ta kawo mana kamar waje ne da za ka ɗan yi analysis kafin ka fara siya, wanda kana da dama ka duba one hour, one day, one week, one month, one year. To ga masu bibiyan mu a wannan channel ɗin, idan suka lura za su ga ba mu amfani da irin wannan chart ɗin wajen trading domin ya yi basic da yawa. To amma me, idan har kana so a Rosto ɗin ne ya kasance ka yi amfani da irin chart ɗin da muke amfani da ita, wato candlestick, wajen analysis, to abin da za ka yi shine sai ka danna kan inda ka ga an rubuta advanced chart ɗin nan. Kana danna kan advanced chart zai fitar da kai daga cikin application ɗin ya kai ka browser ɗinka. To abin da ke faruwa shine su Rosto ba su da kamar capacity da za su haɗa application ɗinsu da wannan view ɗin na gashi nan na trading. To amma me, za su iya kai ka website ɗinsu ta browser ka domin sai kai analysis yadda ya kamata. Gashi nan. Analysis yadda ya kamata, idan time frame kake so ka zo ka zaɓi time frame, irin time frame ɗin da kake so, gashi nan duk dai ka sa duk wani tools da kake buƙata, kayan aiki da za ka yi analysis, duk za ka same shi a nan wajen. Ka yi analysis. Idan ka yi analysis ka gano cewa eh, kasuwa yanzu za ka iya shiganta, sai ka ƙara komawa ka minimizing ka koma can shi app ɗin na Rosto kenan. To yanzu mun koma app ɗin, sai muke so mu siya shi BNB ɗin tunda mun gama ɗan bincike a kai, sai ka danna kan buy. Kana danna buy zai kawo ka nan wajen wanda menu na farko yana magana akan price ɗinta ne. Kuɗin shi BNB ɗin, farashin da take a yanzu, kun ga yana ɗan hawa yana sauka, gashi nan 380.9, sai kuma ya ƙasa ya sama haka dai. To nan kuma quantity, a misali na nawa kake son ka siya? 25% ne saboda already ai sun baka $5,000. To a cikin $5,000 ɗin 25% ɗinta gaba ɗaya kake so ka sa a ciki, ko 50% ko 75% ko kuma 100% ɗinta kake so ka sa gaba ɗaya a ciki. Duk za ka zaɓa. Idan kuma baka son kai amfani da percentage, za ka iya zuwa kai amfani da iya adadin da kake so ka saya. A A misali, idan adadin BNB kake so ka siya, za ka iya sa 1 BNB. Kana sa 1 BNB, za ka ga gashi nan ya kama 381 USD za su siyan ma da 1 BNB. To za ka iya yin back. A misali, idan kuma kana son ka siya ne ta dala, wanda mu zai ɗan fi mana sauƙi, za ka iya zuwa ka rubuta. A misali, kana son ka siya ta $100 ne, sai ka rubuta $100. Kana rubuta 100, ok, ashe ina ɓangaren BNB. Sai ka zo ɓangaren dala, sai ka rubuta kamar, sai ka goge zero ɗin, sai ka rubuta 100. Kana rubuta $100, yanzu gashi nan za su baka 0.262 BNB kenan da $100. To kafin kai placing ɗin wannan order, akwai abin da nake son ɗan mana bayani akai. Abin da nake son mana bayani akai kuwa shine nan ɓangaren inda aka rubuta market ɗin nan. Idan ka danna kansa, zai kawo ma ɓangaren market da kuma limit. To idan kana son ka saka order, wanda idan ka saka order har sai farashi ya kai order da ka saka kafin abin ya ma bayan automatically, za ka iya zuwa ka danna kan limit. Idan kuma kana so ya kasance kai kana son ka sa kuɗi ne ka siya a market price a lokacin, to sai ka amfani da market. To yanzu mu bari mu siya ta market price. Mun sa $100. To yanzu bari mu siya buy spot market. Gashi nan za su ƙara kama wajen ka ƙara confirming, sai ka danna confirmation. Abin da ya sa bari in nuna mana wannan abu, ɓangaren buy quantity ɗin $100 muka sa, amma gashi nan ya koma 99.98. To ya yi ya ɗan duba kamar da yanda wannan yana kamar kwaikwayon kamar real market na sauran exchanges haka, domin za ka ga yawanci idan ka sa $100 akwai 'yan charges kaɗan da kuma yiwuwar ɗan tashi da sauka haka. To shi yasa za ka ga farashin ya ɗan sauka da darajar idan har za ka siya. To yanzu bari mu confirm order. Gashi nan order an riga an placing ɗinta, ga time ɗin da aka siya, ga time ɗin da ta gama. Sannan kuma order ga ta nan filled. Kun ga kenan order ta riga ta yi successfully. Yanzu kana duba za ka ga already kana da wannan BNB a can. Sannan kamar yadda na yi mana magana, na ce kun ga 99.90 something ya kawo mana. To gashi nan commission charge, saboda sun ɗan charges ɗinsu na 0.1% ne, shi yasa muka same ta a 99.98. To bari mu koma baya sai mu ga BNB da muka siya ina take. To kana zuwa nan wajen zaka ga BNB da ka siya, gashi nan minus 0.7 yanda farashin ta ya sauka akan yanda muka siya ta. Ga kuma, to already dama na sai Bitcoin wanda ita ma ta $100 na siya, amma ga ta ita ma ta sauka 99.87. To kusan tunda muna ƙoƙari ne ya kasance mun gane abubuwa sosai game da trading ɗin da muke koyarwa a wannan channel ɗin, shine muke ƙoƙari ya kasance mun ɗan samu wani app wanda zai taimaka mana mu dinga experiment da shi. Ma'ana idan ka koya analysis, sai ka zo sai ka ɗan jarraba abin da ka koya a nan wajen, sai ka ga ya yanayin zurfin koyon ka yake. Sannan idan har kasuwa ka shiga, riba za ka iya samu ko kuma faɗuwa. Akwai abubuwa da dama a wannan application ɗin wanda banda market akwai ɓangaren competition haka, wanda kai da wasu traders da suke amfani da wannan application ɗin za ku yi kamar za ku iya yin gasa haka. Sannan kuma wanda ya ci zai ɗan samu kyaututtuka. Sannan akwai past competition inda za ka ga competitions ɗin da aka riga aka yi a baya na trading. Duk dai an yi ne saboda a ƙara abin kamar armashi haka. Sannan za ka iya zuwa ɓangaren profile ɗinka ka ga kamar irin activities ɗinka da kuma abubuwan da ka samu. Duk dai ga su nan, da competition ɗin da ka yi da kuma kyaututtukan da ka samu na badges. To kusan gaskiya wannan application ɗin zai taimaka wa duk wani ɗalibin trading wanda yake koyon yadda ake trading. Sannan kuma idan ka yi referring wa'innan kuɗaɗen naka suka ƙare na USD, ka yi referring, za su ƙara baka 1000 USD, ko da a ce ka fara sai kasance duk ka ƙarar da su a trade. To za ka iya zuwa ka yi referring ɗin wani. Idan ka yi referring ɗin wani, sannan daga nan wajen su kuma za su ƙara baka 1000 USD wanda za ka yi amfani da ita ka yi trading. Wanda ko ba wannan ba, tun da yawancin mu muna da email da yawa, idan har ka ƙara da wannan $5,000 ɗin, za ka iya ƙara buɗe wani restore account ɗin, ka yi clearing ɗin data ɗinka na app, sai ka sake buɗewa. To kusan a nan za mu tsaya akan wannan bidiyon, da fatan mun ƙaru sosai. Sannan kuma za mu yi amfani da wannan application ɗin wajen koyon yadda ake trading yanda ya kamata. Sai a bidiyo na gaba wanda za mu ci gaba da kawo kuma yanda za ka yi analysis yanda ya kamata domin ka samu riba a kasuwar crypto. Sai mun haɗu a bidiyo nan gaba. Amma kafin nan muna so a yi subscribe, domin idan aka sa bidiyo kasance kana ɗaya daga cikin wanda za su fara Ganinsa a screen ɗinka. Sai mun haɗu a bidiyo nan gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.